Wannan university yana ɗaya daga cikin abun da ta sa a gaba shine training, horon malamai. To, abin da yasa ake yin wannan taron bita shine a tabbatar da wa'annan sabbin HODs da deans ɗin suna da ilimi da ƙwarewan da za su iya gudanar da aikin wa'annan tsangayoyinsu ko kuma sashensu.
An koyar da mu yadda za mu yi jagoranci da kuma yadda za mu yi mu'amala da shuwagabanni na jami'a, da kuma yadda idan muna so mu yi magana da shuwagabanni da suke sama, ga hanyoyin da ake bi wanda yake.
Muna gudanar da taron bita ne wa HODs, wanda su ne HODs da deans, su ne jagorori na tsangayoyi da sashe-sashe na university. To, abin da yasa ake yin wannan taron bita shine a tabbatar da wa'annan sabbin HODs da deans ɗin suna da ilimi da ƙwarewan da za su iya gudanar da aikin wa'annan tsangayoyinsu ko kuma sashensu, su yi aikinsu yadda ya kamata. Ba za ka yi ka ba mutum mukami ka bar shi haka kawai ba, dole sai ka masa training, ka tabbatar yana da ƙwarewan da zai iya kai ka ga gaci. So abin da makasudin taron mu a nan kenan, saboda kwanan nan wayannan HODs ɗin aka yi aka ba su mukamai, to ba za a bar su haka kawai kara zube ba. Shi yasa aka musu wannan horo da wannan taron ƙarawa juna sani, a tabbatar da sun san suna da ilimi da kuma ƙwarewan da ya kamata su samu don gudanar da ayyukansu. Wannan horon zai tabbatar da kan cewa wannan jami'an za ta yi gogayya da kowace university a duniya. Saboda horon shine zai tabbatar da kan cewa malamai suna da ƙwarewa daidai da kowace university a duniya. Amma in ba ƙwarewan, zai zama university za ta zama kawai a local university ne, wanda a iya nan kawai aka santa, a iya nan kawai za su yi kiɗansu su yi rawansu.
Wannan abu ne wanda yake abin yabawa wa ita jami'a. Sannan kuma muna yabawa ita shugabar jami'a cewa kullum tana ƙoƙarin ganin cewa lallai mun samu abin da ya kamata na ilimi da kuma na koyo saboda mu ciyar da jami'a gaba. Wannan abu ne mai kyau, Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Kafin in zama shugaban wannan ɓangare na political science, kimiyyar siyasa kenan, ina da irin nawa burace-buracen. To amma wannan taro da muka yi ya daɗa faɗaɗa min tunani, sannan kuma ya daɗa sanya ni in ji cewa lallai gogegeniya nake yi da dukkan wata sashin kimiyyar siyasa ta duniya ma, ba ma ta Najeriya gaba ɗaya ba.
Gaskiya babban abin da na ƙaru da shi a cikin wannan abu shine sanin madafun shugabanci. Da a tunanina ina ganin shugabanci na jami'a kamar daidai yake da kowane irin shugabanci. Amma sai da na zo cikin wannan training sai nake fahimtar jami'an kasancewansa wuri ne na ilimi, tsarin ababen shugabancinsa akwai wasu ababen da buƙatar mutum ya san su da yadda zai tafiyar da su domin al'amarin shugabanci na jami'a ya tafi daidai. Gaskiya fi sabilillah, tunda amana aka bani kuma na karɓa, to matukan ina son in tsira da mutunci na a wannan amana, to ba ma makawa kawai sai na yi aiki da waɗannan abubuwa don ganin alaka na da na sama da ni, da alaka wanda na ƙasa da ni, da kuma alaka na da wanda muke hulɗa da su ya tafi daidai don gama aikin nan tsira da mutunci.